Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mutum da Duniyarsa na marubuciya Bilkisu Ibrahim, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda gawayin nan na kunnawa ta kunna, ta saka turare, sannan ta fito falo. Masha Allah ta faɗa, ƙwalla na cika idonta da jin ƙarin ƙaunar Uncle Yahaya. Ba su da abin da za su biya bawan nan da shi sai dai addu'a. Da kowane dangi za su zama irin Uncle Yahaya, da zumunci bai lalace ba a wannan zamanin. Sai da ta zagaya kicin da ɗayan ɗakin kafin ta dawo ta fara ɗan kakkaɓe ƙurar da ba a rasa ba. Don babu wani datti kam. Tana gamawa ta koma ɗakin da suka kwana. Ta shiga wanka. A lokacin ne Sheikh ya dawo, jin motsinta a bayi ya sa shi komawa nasa ɗakin. Maimuna ma dai haka ta dage ta hau gyaran sashinta tana hawaye. Har ga Allah ta ji tana jin kishin mijinta a yau fiye da koyaushe. Shi kenan ya zama nasu su biyu. A fili ta ce, Allah ka ba mu zaman lafiya, ka saka min danganar haƙuri ni da 'yar uwata. Ka kaɗe dukkan wata fitina da za ta saka mu fitina adalin mijinmu. Da wannan ta ɗan ji sanyi a ranta, ta ci gaba da gyaranta tana kama dukkan addu'ar da ta zo bakinta. Tsaf ta kimtsa ko'ina, ta shiga kicin tana tunanin me ya kamata ta yi musu na karin kumallo. Tsaf Jidda ta shirya cikin atamfa ruwan hanta da zanen ganye manya-manya ruwan toka. Sai baƙi kaɗan da ya ratsa, kayan sun mata kyau. Dan ɗinkin ya zauna ɗas a jikinta. Anty Nafisa ce ta kai ma telan ta yi ma Jidda ɗinkuna na garari. Dan ba su jira lefe ba suka haɗa 'yan kuɗaɗensu suka yi mata kusan kala 20 don ta samu na kwalliyar amarci. Tunda babu wanda ya saka ran lefen, sai kuma ga shi an kai ana gobe za ta tare. Su Hajiya Jidda ba a iya ɗaurin 'yan gayu ba. Zama tai tana ta juya ɗankwalin a hannunta. Allah sarki Zara, kullum sai kin roƙe ni na zauna ta koya min amma na ƙi. Yau ga ranar hakan a gare ni. Aliyu da ke tsaye a bakin ƙofa yana sauraron ta ya murmusa kafin ya ida takowa ciki bakinsa ɗauke da sallama. Saurin jan hijab ta yi za ta saka, amma sai ya yi azamar riƙe hannunta tare da rankwaɓowa ta bayan da suka kalli juna ta madubi. Ƙasa ta yi da idonta, kunya na cin ta tamkar za ta nutse. Hijab ɗin ya zare daga hannunta ya maida ya ajiye inda ta ɗauka. Daga yau in har ba sallah ba ko baƙi ko fita, na haramta saka hijab a gidan nan, madam. Kamar ta fasa ihu ta ji don wannan dokar ta sa ta mata tsauri da yawa, ta ina za ta iya zama a gabansa a haka, ai da kunya. Tunaninta ya katse saboda jin hannunsa saman kanta yana shafa kitsonta da ya yi masifar tafiya da shi, musamman ma wanda ya zubo gaban goshinta da aka tufke. Ya kwanta luf a fuskarta, bakinsa ya kai ya sumbaci kan yana faɗin, Subhanallah. Tsarki ya tabbata ga Allah. Jiddatul Khair, gaskiya kitson nan ya kitsu. Allahu Akbar. Allah mai girma. Murmushi kawai ta yi a ranta tana faɗin, irin wannan santi haka ku ji min mutum. Shi dai sai kuma shafa kitson yake yi da mamakin yadda ma ta iya zama aka yi sa ƙananu haka. Ganin santin nashi ya gaza ƙarewa, ta zamo ta durƙusa a ƙasa tana gaishe shi. Lafiya lau amaryar Ali, barkanki da shigowa gidan Aliyu. Jiya ban samu damar miki maraba ba saboda kina a yanayin da bai kamata a takura ki ba. Murmushi ta ɗan yi kanta a ƙasa tana kallon ƙafarsa zuwa ƙafar wandonsa na milik ɗin shadda da bata sauka ƙasa ba sosai. Kafaɗunta ya kamo ya tada ta tsaye, zauna ni na ɗaura miki ɗankwalin tunda kin kasa ke. Jidda ta rufe fuskarta da hannayenta tana faɗin, na iya fa, to zauna ki ɗaura na gani. To sai ka fita. ‘Yar dariya yana zame hannunta da ta rufe fuska ya ce, na takura miki ko? Kasa magana ta yi sai kanta da ta girgiza alamar a'a. Shi ma bai samu ba ta amsa ba, ya zaunar da ita a stool ɗin madubin yana ƙoƙarin ciro wayarsa a aljihu da aka kira. Zaman amsa wayar ya yi ɗankwalin Jidda a hannunsa, yanda yake amsa wayar zai sa ka tabbatar shi da malam ne. Kusan mintuna 3 kafin su yi sallama. Ya ajiye wayar saman gado ya miƙe yana faɗin, Baba na gaishe ku ke da antinki. Muna amsawa. Yana lafiya shi ma?
Lafiya lau yake, ya yi maganar yana warware ɗankwalin. Duk yanda ya ga Maimunatu na yi haka ya lanƙwasa ɗankwalin kafin ya ɗora a kan Jidda. Ita dai sai ma ta hangame baki. Dan da farko duk ta ɗauka wasa yake yi. Kasa daurewa ya yi ta ce kawu zan iya ɗaurawa fa. Kasa ɗaurewa ya yi ta ce kawu zan iya ɗaurawa fa. Yarinya kin makaro kuma ai, ke dai tsaya kawai. Babu yadda ta iya, dole ta tsaya tana kallon ikon Allah ita kam. Ai ko sai gashi ya ɗaura mata. Sai dai yanda ya ɗaurin dole ne ka yi dariya, sai ka ce irin tsofaffin Yarabawan nan wanda suka ƙware a iya ɗaura gwaggwaro. Hakan ne ya saka Jidda saka dariya ba tare da ta shirya ba. Shi ma dai abin ya ba shi dariya. Don haka ya ɗan dara yana faɗin wannan bai yi ba kawo a sake. Ni dai na gode, bara kawai na ɗaura wanda na iya. Haba Hajiya ta, ɗaurin nan duk wanda ya gansa dole ne ya bani award a kansa. Kin ga kuwa yadda kika wani haɗu? Jidda ta rufe fuskarta da hannu tana dariya sosai, rayuwarsa take burge ta. Shi mutum ne mai sauƙin kai kuma haka ya kamata kowane miji ya kasance da iyalansa ko don shi ma ya samu farin ciki. Manzon Allah har 'yar tsere yake yi da iyalansa saboda su samu farin ciki. Amma banda mazanmu na Hausawa, wani za ki ga yana ta dariya da fara'a a waje, amma da zarar ya shigo gida sai ya hau kumbura fuska tamkar fulawar da aka kwaɓa don yin burodi. Hakan kuma yana ƙuntata iyalansa sosai. Kwata-kwata mazanmu ba sa koyi da ilmantarwar da addininmu ya mana akan rayuwar aure. Kowa tasa yake tsarawa, alhalin kafin ya kawo ki gidansa lallaɓa ki yake da soyayya tamkar ƙwai a cokali. Tunanin me kike yi ne Jidda? Firgigi ta dawo hankalinta saboda taɓa tan da ya ta sauke ajiyar zuciya tana faɗin babu komai. Ok, to tashi mu je ki gaida antinki ko? Kanta ta jinjina masa sannan cikin maraicewa ta ɗan kalle sa ta janye idonta. Dan Allah na saka hijab, wallahi ba zan iya zuwa gabanta a haka ba. Murmushi ya saka, amma fa yau kaɗai. Na gode.
Tunda suka fito take kallon tsakar gidan, ba wani ƙato ba ne ba, ga shi nan dai ɗan cif-cif da shi. Rayuwar dai ta duniya ya wadatar da su alhamdulillah, dan ba za su dai takura ba ko da an sami yara a nan gaba. Tunda suka iso ƙofar ɗakin Maimuna gabanta ke faɗuwa, haka kawai sai take jin tsoro-tsoro. Dan bata mance haɗuwarta da Hajiya Beluwa ba. Shi ne ya fara shiga bayan ya yi sallama Maimuna da ke zaune ta amsa masa. Murmushi ya mata kafin ya mata alamar tare yake da baƙuwa. Maimuna da ta fahimci shi da Jidda ne sai ta miƙe ta nufo inda yake, hannu ya buɗe mata alamar ta zo. Kansa ta yo gadan-gadan sai da ta zo dab da shi sai ta waske ta nufi ƙofa. Baki buɗe ya bi ta da kallo. Ta jiyo ta masa gwalo kafin ta buɗe labulen tana faɗin amarya shigo mana. Kan Jidda a ƙasa ta ɗan yi murmushi kafin ta shigo da sallama. Maimuna ta amsa tana kama hannunta. Suka shiga cikin falon. Aliyu da ke zaune ya ɗago ya ɗan kalle su ganin kan Jidda a ƙasa. Sai ya harari Maimunatu, yanzu ma murmushi ta ɗan masa. Kansa ya nuna wai shi, sai ta girgiza kanta alamar a'a. Ita dai Jidda bata san me suke yi ba. Da ta zauna ma sai ta ce Maimunatu, anti ina kwana? Zama kusa da ita Maimunatu ta yi tana amsawa fuskar ta ɗauke da murmushi. Lafiya lau amarya, ina fatan kin tashi lafiya, ya kuma baƙunta? Lafiya lau anti. To masha Allah amarya. Yanzu dai ga abinci, oga bismillah. Aliyu da ke kallon su ya ɗan yi murmushi yayin da a can ƙasa ransa yake ambata matar ƙwarai rabin addini, duk wanda ya samu ya gama dacewa. A filet ɗaya Maimun ta zuba musu soyayyiyar doya sannan ta haɗa ma kowa tea. Har oga da uwar gida suka fara ci, Jidda ta kasa sai juya cokali take a cikin shayin. Maimuna ce ta yi magana ganin Jidda bata ci ko sau ɗaya ba. Amarya, ko ba kya son shi a canza miki ne? Da sauri Jidda ta ce a'a anti. To don Allah ki ci, nan fa gidanki ne, mu kuma 'yan uwanki ne, babu batun baƙunta a tsakaninmu kin ji? Kai Jidda ta kuma gyaɗa mata. Aliyu dai na jin su bai ce komai ba. Da ƙyar dai Jidda ta samu ta ɗan ci kaɗan, shi ma don Maimunatu tana magana ne idan ta ga ta yi shiru. A haka suka kammala Maimunatu ta fara tattare kayan. Hakan ne ya saka Jidda miƙewa ta taya ta. Sai da suka kimtsa wajen sannan suka dawo suka zauna. Zama Aliyu ya gyara tare da daidaita kansa ya koma fuskar babu wasa. Hakan ne ya saka su ma duk suka nutsu wajen mai da hankali a gare sa. Ya maida idonsa a kansu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A tare suka amsa masa alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Ubangijin talikai da ya tara mu a nan wajen matsayi abu guda ɗaya.
Wannan ikonsa ne kuma hakan rubutacce ne a gare shi tun kan mu san za mu zo duniya. Shi ne mai tsara yanda ya so ya kuma tabbata ga wanda ya so. Da farko Jidda, muna miki barka da zuwa cikinmu, muna kuma miki fatan alkhairin samun ki kamar yadda muke kyautata miki zato. Kamar yadda na shaida miki tun farko, ina zaune da matata lafiya kuma tana min dukkan abin da na buƙata. Idan kin ga saɓani a tsakaninmu, sai na tsakanin harshe da haƙori. Kyawawan halayenta yake ƙara girmama ƙaunarta a raina kulli yaumin. Insha Allahu in dai kika kwantar da hankalinki, na san zaman lafiya zai ci gaba da girmama a gidan nan. Maimunatu, ga Jidda nan 'yar uwarki kuma ƙanwa a gare ki. Kamar yadda na faɗa miki, ina kyautata zato a gare ta domin mutuniyar kirki ce da kowa yake yabon kyawawan halayyarta. Kamar yadda nake ƙaunarki a zuciyata, ita ma ina jin ƙaunarta. Yarinya ce mai tarbiyya da sanin ya kamata. Insha Allahu ina fatan ba za ku samu matsala ba ko da a nan gaba. Nasihar da zan mana gaba ɗaya a matsayinmu na iyali shi ne haƙuri. Haƙuri jagora ne kuma katanga ne ga kowane bawa. Sannan kuma mutunci ne ga cikar kamalar ɗan adam. Duk inda aka ce maka wane yana da yawan haƙuri, to lallai za ka same shi nagartaccen mutum ne shi, abin son koyi ga kowa. Babu wata nasara da ke tabbata sai da haƙuri. Idan babu haƙuri ko ibadar da muke ma ba za mu jure ba. Dukanku na yarda da tarbiyyarku, ina kuma kyautata zaton samun farin ciki a gare ku. A yanzu ba ni da wani makusancin da ya kai ku, don kafin kowa ya san matsalata ku ne za ku fara sani, haka ma a tsakaninku. Kun fi kowa kusanci da juna, don kafin abu ya same ku wani ya taso daga danginku, kun ma kanku shi. So babu kusancin da ya kai wannan muhimmanci kuwa a tsakaninku. Ina roƙonku a matsayinku na masu ilimin addini, kun san dokar Allah da abin da manzonsa ya koyar da mu. To ina fatan za mu gina rayuwarmu a kan wannan tsarin. Don bai kyautu ga ɗiyar musulmi ba a ce yana koyi da wani abu na Yahudanci. Dukkan mai kwaikwayon wani abu da ya fita daga tsarin koyarwar manzon Allah da sahabbansa, to lallai za a tashe shi da wanda yake kwaikwayo a ranar tashin alƙiyama. To duk abin da za mu yi ya kamata mu bi shi a bisa tsarin addinin Islama. Sai mu ga mun samu kanmu cikin aminci da kwanciyar hankali. Lallai shi kishi gaskiya ne, duk kuma macen da za ka ajiye ba ta kishin ka ma, wannan ba son ka take ba. To amma mu ringa tunawa ba kishin matan yanzu ne kishi ba. Don wani kishin banda tsantsar jahilci babu komai a cikinsa. Kishi mai cike da tsafta shi ne rige-rige wajen kyautata ma miji tamkar yadda matan manzon Allah suka gudanar da nasu. Ta nan ne za ku ga miji ya karkata ga son wata, don ita zuciya na son mai kyautata mata. Sannan tana ƙin mai munana mata. Har ga Allah ina jin son ku da ƙaunar ku a raina ku duka. Wadda za ta fi zama a zuciyata kuma yana a gare ku. Don wadda ta kwantar min da hankali da bani kulawa, ita ce da wannan nasarar. Abin da zai sa mu ji sassaucin kishin juna kuwa shi ne tsoron Allah da danne zukatanmu. Mu ɗauki rayuwar taƙaitacciya mai yankewa babu shawara. Mu ringa tuna zafin ɗaukar rai da kwanciyar kabari da tsayuwar hisabi. Duk wanda ya munana ma ɗaya a cikinmu ko da da harara ne, wallahi sai Allah ya tambaye sa. Don haka sai mu kiyaye. Ba shakka ganin idona za ku yi ba. Ba shakkan ganin idona za ku yi ba, ku ji tsoron Allah wanda ya halicce mu baki ɗaya. Sannan ku taya ni da addu'ar samun damar yin adalci a tsakaninku. Don ina tsoron ranar da za a ce ga ni na tashi cikin mutane masu shanyayyen jiki saboda rashin adalci a tsakanin iyalina. Daga ƙarshe ina kuma roƙonmu don Allah mu ji tsoron Ubangiji a dukkan abin da za mu aikata a wannan zaman. Kar mu zama cikin masu shirya ma juna makirci ko jifan juna da sharri ko da na magana ne. Kar mu biye wa duk wanda zai kawo ɓatanci a zamantakewarmu, ko da kuwa a cikin makusantanmu ne. Kar mu biye ma sharrin zuciya ta saka mana abin da za mu dawo muna da na sani. Mu ringa tunawa a kowane motsinmu akwai mala'iku da ke biye da mu riƙe da alƙalamansu. Kuma Ubangijin al'arshi yana jin mu, yana ganin mu. Allah ya yi muku albarka ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali na har abada. Kowacce ta amsa da amin, zukatansu duk sai suka kuma raunana da yin sanyi. A ganin su menene abin zafafawa a kan wannan gajeruwar rayuwar da baka da tabbacin kaiwa safiya? Aliyu ya katse musu tunani da faɗin, Maimunatu, me za ki ce? Ɗan murmushi ta na ƙarfin hali tana haɗiye hawayenta da suka cika mata ido. Duk abin da zan faɗa yaya ka faɗe shi. Sai dai na ce Allah ya ba mu zaman lafiya da haƙurin jure yau da gobe. Don ita ce mai wahalar. Insha Allahu za ka same mu fiye ma da yadda kake tunani.
Kamar yadda ka faɗa, haƙuri shi ne jigon komai na rayuwa. Allah ya ba mu mai amfani da kuma baka ƙarfin gwiwa adalci a gare mu. Duk da alhamdulillah ka kai a yaba maka, don ni dai zan iya bugar ƙirji a ko'ina na ce mijinmu adali ne, ya bambanta da maza da yawa da kan wulaƙanta matansu a duk lokacin da za su ƙara aure. Sannan kuma ba ka yi min romon baka ba na cewa ƙaddara ce ta saka ka ƙarawa ba don ka so ba. Ka fito kanka tsaye ka sanar min son ta kake yi, shi ya sa za ka auro ta. Ka ga hakan da kai ka ƙara mata ƙima da daraja a idona. Sannan ba ka tozarta ni ba yadda zan kalli ƙara aurenka a matsayin gazawata ba. Ka bi dukkan sharuɗa da matakan da kowane musulmi adalin magidanci ya kamata a ce ya ɗora gidansa a kai. Don maza da yawa su ke gurɓata zaman lafiyar gidansu tun kan aure da bayan shigowar amarya. Har ga Allah ina ƙaunar 'yar uwata a matsayinta na musulma kuma mace. Abin da zai ƙara saka min ita a rai kuma shine zamantakewar mu cikin aminci, babu cutar da juna ko ƙuntatawa. Allah ya ba mu zaman lafiya da kuma ƙara mana tsoronsa ko da
Ya kuma ƙara mana tsoronsa ko da guje ma azabar wuta, ko don guje ma azabar wuta. Amin, Jidda da Malam suka faɗa. Sannan ya ɗaura da faɗin Allah ya yi miki albarka ya kuma ƙara muku ƙarfin gwiwa bisa kyakkyawar niyyarki. Nan ma Jidda ta amsa da amin, ya maida kallonsa ga Dija ita ma. Jidda fa, me za ki ce? Kai Jidda ta girgiza cikin sanyinta ta ce duk abin da ya dace kun faɗa. Fata na Allah ya ba mu ƙwarin zukatan aikatawa da haƙuri. Sannan ni ma har ga Allah anty ta shiga raina saboda kyakkyawan halinta da a wannan zamanin ya yi ƙaranci ga mata. Akan yi dogon bincike kafin a samu mace irinta wadda miji zai ƙara aure sannan ta karɓi matar da hannu biyu da kuma zuciyar musulunci. Na gode sosai anty, halayyarki na gari. Halayyarki na gari da ya sanar min tun kan shigowa ta gidan nan. Tabbas na gansu a yanzun a gare ki. Allah ya bani ikon koyi da nagartarki. Murmushi Aliyu ya yi sannan ya amsa da amin. To alhamdulillah matana, na gode ma Allah, na gode muku. Sai maganar kwana. Yaya kuke ganin za a yi? Ita dai Jidda ƙasa ta yi da kanta don a ganinta wannan ba huruminta ba ne ba yanzu. Maimuna ta yi murmushi tare da ɗan kallonsa ta kau da idonta. Ni dai a ɓangare na ba ni da matsala a kan kwana huɗun amarya. Na ƙara muku 6. Wannan shine gift ɗina a gare ku na aure. Sannan a ganina kwana biyu alhamdulillah, amma ƙanwata ya kika gani? Shiru Jidda ta yi tana sunkuyar da kai. Ki yi magana ƙanwata, don ke ma kina da haƙƙin faɗar ra'ayinki. Duk yadda kika ce ya yi. Maimuna za ta sake magana Aliyu ya dakatar da ita. Yadda kika faɗa ɗin ya yi. Sannan kuma maganar kwana 6n da kika ƙara mana, mun amshi 3 kawai, mun gode. Ka yi haƙuri, babu jayayya a tsakaninmu. Idan kuka ƙi amsa sai na ga kamar kun raina ni. Harara ya ɗan zabga mata sannan ya ce to mun gode. Ita dai Jidda uffam bata ce da su ba. Abba tun yana zama a Abuja da shauƙi har ta fita a ransa. Gashi zai cinye 'yan kuɗinsa. Gashi sai cinye 'yan kuɗinsa yake wajen biyan hotel da abinci. Kullum ya zagaya gidan Alhaji Sammani sai mai gadi ya ce ai bai dawo ba. Yau ma dai yana tsaye a bakin gate sai hucin ɓacin rai yake saboda abin da mai gadin ya masa na wulaƙanci da jifansa da kalmar maula. Da girmansa da mutuncinsa a kira sa ɗan maula. Hon ɗin mota ya saka shi saurin ɗagowa, daɗi ya kama sa domin ganin Alhaji Sammani. Ajiyar zuciya ya sauke tare da ambaton alhamdulillah. Har direban zai shige Alhaji Sammani ya dakatar da shi saboda ganin Abba da ke jingine a jikin motarsa. Ya sauke glass lokacin da suka tsaya daidai saitin Abba. Wa nake gani haka kamar Alhaji Zakari Yaro? Abba ya yi dariya mai cike da tsantsar farin ciki yana matsawa jikin motar Alhaji Sammani. Wallahi ni ne kuwa abokina. Ina ta zariyar ganin ka amma hakan ya ci tura. Asha Alhaji Zakari, wallahi ban da wannan labarin, gashi kuma kullum ina gari. Yanzu dai shigo mu je ciki. Jikin Abba na tsuma ya buɗe motar ya shiga kusa da Alhaji Sammani, sai wani daɗi yake ji da jinsa a sama. Ji yake ya gama da matsalar Alhaji Garba ma kawai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da.